Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 49. Auwal na barin ƙofar ɗakin, kai tsaye hanyar fita daga asibitin yayi. Can wajen wani dakali ya zauna yana mai da numfashi. Ɗumin da ya ji a saman kumatunsa ne ya sa shi saurin shafa wajen don ya tabbatar dai hawaye ne ke zubo masa. Da ya san abin da zai tarar kenan, da bai bi bayan Justice ba. "Daddy," ya furta a fili yana mai burin yana tare da su a nan yau. Da Daddy na nan, da tun farko bai rasa Zaituna ba. Ya sani babu wanda ya isa ya ba wa Justice auren Zaituna. Ya jima a wajen yana hawaye kafin daga baya ya koma ciki bayan ya nemi ruwa ya wanke fuskarsa. Justice kuwa, bayan ya tabbatar bacci ya ɗauki Zaituna, kai tsaye wajen likita ya je bayan ya tambayi nurse ta masa kwatancin ofis ɗin likitan. Ya yi wa likita bayanin yadda Zaituna ta tsorata lokacin da ta tashi. Likita ya masa bayanin dalilin wannan tsoro ɗin wanda yake da nasaba da ciwon ta. A lokacin da likita da Justice suka koma ɗakin, sai suka samu Mommy ta idar da sallah. Justice ya mata ya jiki a kunyace, tunowa dai da abin da ya wakana tsakaninsa da ‘yarta ɗazu. Ita ma Mommy sai ta tsinci kanta da jin kunyar Justice ɗin. Sun ɗan tattauna da likita kan jikin Salman, wanda ya tabbatar musu da insha Allah babu wani matsala sosai. Bullet ɗin bai affecting any vital organ ɗinsa ba. Washe gari da sassafe Justice ya taho asibiti gaisuwa, biye da shi kuma mai aikinsa ce wacce ta taho musu da abin karyawa. Mommy ta masa godiya da addu'a. Kamar zai tambayi Zaituna don bai ganta a ɗaki ba, amma sai ya fasa ya wuce ɗakin da aka kwantar da Salman. Ganin Salman na bacci sai ya tambayi Auwal ya mai jiki, wanda ya amsa masa a daƙile. Komawa ɗakin su Zaituna idan gaskiya ba zai iya tafiya ba tare da ya sanya ta a ido ba. Sallah take yi lokacin da ya dawo ɗakin, ya ɗan tsaya ko za ta idar su gaisa, tunda a tunaninsa sallar asuba take yi, amma Zaituna da ta tafi sujjada minti 1, 2, 3, 4 bata ɗago ba. Sallama ya da Momi ya wuce ofis don yau suna da zaman kotu. Ya sani Zaituna ba ta son ganin sa ne yasa ta ki ɗagowa balle har ta sallame sallar tata. Bayan fitar shi kuwa Zaituna ta ɗago ta yi tahiya, sannan ta yi sallama tana sauke ajiyar zuciya. Jiya bayan ta tashi daga bacci ta samu nutsuwa sosai. Ƙanshin turaren Justice da ta ji a jikin kayanta ne ya sa ta fara tunanin abin da ya faru. Salati ta doka lokacin da ta tuno yadda ta shige jikinsa. Ta ya ma za a yi ta rinƙa ganin Justice a matsayin Zuhair ne? Kwanan su 2 a asibiti aka sallami Momi da Zaituna, yanzu jinyar Salman kawai suke yi. Kullum sai Justice ya zo dubiya, duk da ana kawo abinci daga gidan Muhsina, hakan bai sa Justice ya daina aiko musu da abinci ba. Safe, ranar, dare duk sai mai aikinsa ta kawo musu abinci. "Adaeze," Momi ta kira sunanta tana kafe ta da idanu. Ta lura duk zuwan Justice sai dai ta nemi excuse ta gudu daga ɗakin kafin ya zo. Yau ma ɗin ya kama ta red handed ne tunda ya zo da wuri ba lokacin da ya saba zuwa ba. "Ina wuni," ta faɗa ba tare da ta ɗago ba. Tunda ya shigo ɗakin ta ja bakinta ta yi shiru har suka gama gaisawa da Momi da kuma Salman ɗin, bata ce da shi uffan ba, sai ma game da ta kunna ta fara yi a wayarta. "Ya jiki?" ya faɗa yana kallon ta. "Ka ji ɗan rainin hankali," ta faɗa a ranta tare da ɗagowa ta harare shi. Maimakon ya ɓata rai sai ta ga yayi murmushi. Sallama yayi wa Momi sannan ya ce, "Ki ɗan fito ki karɓi saƙo ko?" Ya yi maganar yana kallon inda Zaituna take. Har ya fita bata ce komai ba sai ma tsaki da ta ja. "Ba za ki bi shi ba?" "Momi, ni kam ba na son walakanci Zaituna." "Momi, bai fi kira sunana ba. Za ki wuce ko sai na make ki?" Ta turo baki ta ɗau mayafinta da ke kan kujera ta fita da sauri. Ba lallai ya tsaya a cikin asibitin ba, shi yasa direct farfajiyan asibitin ta nufa. Direbansa ta hango tsaye a bakin motar yana ɗaga mata hannu. "Shegen mulki, ba zai ma iya tsayawa a waje ba," ta furta a fili tare da yin tsaki. Tana zuwa direban ya buɗe mata gidan baya haɗe da gaishe ta, sai da ta ɗan tsaya na wasu daƙiƙu kafin ta shiga motar. Ta yi niyyar barin ƙofar a buɗe, amma kawai sai direban ya rufo ƙofar da ƙarfi, daga haka kuma ya bar wajen. Sau ɗaya ta kalle shi ta ɗauke kai ta maida dubanta ga window. Kusan minti 2 babu wanda ya yi magana. A ranta tana ƙiyasta in dai kai minti 5 bai yi magana ba, fita za ta yi. Zuwa yanzu ya ci a cikin saba da sallama a bakinki. Ta juyo ta kalle shi, amma idonsa na kan wayar da yake dannawa. Can ƙasan ranta ta ce, "Ba za a yi sallamar ba. Ina da tabbacin Chief Udodiri yana da hannu wajen attacking ɗinku da aka yi. Akwai matakan tsaro da na riga na ɗauka, ciki har da sama muku bodyguards da za su dinga kula da ku har komai ya lafa. Ina fata za ki bani haɗin kai wajen ganin komai ya tafi daidai." "Ba ma buƙatar komai daga gare ka. Idan bodyguards ne zan iya hiring ɗinsu da kaina, ba sai ka nuna min fin ƙarfi ba kamar yadda ka saba."
Tana gama maganar ta kama ƙofa za ta fita, amma ta ji ta a rufe. Ta juyo ta kalle shi da mamaki. "Ba mu gama magana ba." "To ni na gama," ta faɗa da ɗan ƙarfi, hakan ya sa ya juyo ya kalle ta. Ta yi saurin sunkuyar da kanta saboda nauyin da idanunsa suka mata. Bisa ranar da aka saka, yau saura kwana 21 a ɗaura aure. Saboda rashin tabbas na ranar da case ɗin nan zai ƙare, za a ɗaura aure a ranar da aka saka ɗin, amma duk wani hidima zai biyo bayan an ƙare case ɗin nan ne. Zaituna ta rintsa ido jin maganar da yake yi. Maimakon ta ga duhu, sai kuma ta fara ganin hotonta da Justice yayin da yake. Ta yi saurin buɗe ido saboda jin tsikar jikinta na tashi daga wannan tunanin. Idan akwai abin da kike son sani kafin nan ko kuma kike buƙata, za ki iya sanar da ni. I don't want this marriage. Don Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni. Hawaye biyo bayan maganar da ta yi. Shiru ya yi, ita ma bata sake cewa komai ba, sai ma ƙoƙarin goge hawaye da take yi. Wani raɗaɗi yake ji a zuciyarsa. Ba yau ba ne ta fara furta irin wannan maganan, amma na yau ya taɓa shi sosai. Idan har ya ci gaba da maganar auren nan, to tabbas ya zama azzalumi. Kusan minti 7 babu wanda ya yi magana a cikinsu, kowa da abin da yake tunani a ransa. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Shikenan, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Ta jiyo ta kalle shi, sai ta ga ya ɗara wayarsa a kunne yana yi wa direbansa magana akan ya dawo ya mai da shi gida. A hankali ta tura kofan bayan ta ji ƙaran cire lock ɗin da ya yi. A sanyaye ta fara tafiya har ta kai cikin asibitin. Sai da ta share fuskarta sosai kafin ta shiga ɗakin, fuskar ta ɗauke da murmushi. Zaune yake a study room ɗinsa, littattafai ne a gabansa amma ya kasa karantawa. Maganar Zaituna ne ke masa yawo a ka. Ya yi istikara akan maganar Zaituna kuma yana ji a jikinsa ita alkhairi ce, sai dai dole ne ya haƙura da ita tunda ta ce ba ta so. Abu ne da ba zai taɓa yi wa 'ya'yansa ba, auren dole, don haka gara ya haƙura kawai kar ya zama azzalumi. At first ya ɗauka Zaituna za ta fahimce shi, amma bayan maganar su ta yau ba shi da wani hope a kanta. Can ya jawo wayarsa ya binciko hoton mijin Zaituna. Hoto ne da ta saka kusan watanni 3 da suka wuce. "Gone too soon, I miss you my love." Abin da ta saka kenan a ƙasan hoton ranar da ta ɗaura shi a status ɗinta. Hoto ne da aka ɗauka yana zaune akan wheelchair a masallacin Ka'aba yana murmushi. A hotonsa na gaba ne ta rubuta "4 years, 3 months, 3 days without you D." Tausayinta yake ji sosai tun lokacin da ya san cewa mijinta ya jima da rasuwa. Bayan tausayi, akwai wani abu a ƙasan ransa game da ita wanda ya kasa gane ainihin menene, kuma yake sa shi yin wasu abubuwa da bai taɓa tunanin zai yi ba. Sai da ta gyara zamanta da kyau sannan ta jawo laptop ɗin kusa da ita kafin ta kunna bidiyo ɗin. "I love you D." Muryanta ya fito raɗau daga bidiyon. Zuhair ya manna mata kiss a goshi yana faɗin, "I love you more." Ta ci gaba da kallon videos ɗin tana yi tana hawaye. Kusan ta haddace komai na videos ɗin tsabar yawan maimaita kallon su da take yi. Bidiyo ɗaya ne bata cika kallo ba, saboda bidiyo ce ta wasici da yayi. Kusan ma sau biyu kawai ta kalle shi. Ta kunna bidiyo ɗin ta kurawa screen ɗin laptop ɗinta ido tana kallon facial movement na Zuhair har ya kai wajen da yake cewa, "Ina addu'ar Allah ya haɗa ki da masoyi na gaskiya wanda zai so ki tsakani da Allah ya kuma ƙaunaci ‘ya'yana tamkar ‘ya'yan cikinsa. Ina ji a jikina akwai mai share miki hawaye idan bana nan. Ina ji a jikina ‘ya'yana ba za su yi kukan rashin uba ba idan suna tare da shi." Ta yi saurin rufe laptop ɗin saboda yadda maganganunsa ke tasiri a jikinta, kamar dai yanzu ne yake yin su. Ta ɗago idanunta ta kalli agogon da ke jikin bango wanda ya nuna ƙarfe 2n dare har ta gota. Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ɗauke laptop ta kai shi kan kujera. Tana miƙewa a kan gado, ko minti 5 ba ta yi ba, bacci mai nauyi ya yi gaba da ita. Washe gari ba ta tashi da wuri ba, don har sai da Azuma ta shigo ta tashe ta. Lokacin ƙarfe 8 na safe ta gota, ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta yi sallah. Tana zaune akan sallaya tana azkar sai ga Mommy ta shigo da sallama. A bakin gado ta zauna ta jira ta har ta idar da addu'o'inta. "Good morning, Mommy." "Morning, Adaeze. Na ɗauka ma kin wuce asibiti ai," ta yi maganar tana naɗe sallaya. Maimakon ta amsa mata sai ta ce, "Me kika faɗa wa Justice jiya?" "Ba komai," ta faɗa kanta tsaye. "Ba komai? Zaituna, ba komai?" "Mommy, what do you want me to say? Ni babu abin da na faɗa masa. Idan ma shi ya ce na faɗi wani abu, to sai ya gaya miki abin da na faɗa, tunda dama munafiki ne." "I forbid you from calling him names. Kina ji na ko?" Mommy ta faɗa da tsawa. "Hajiya Ni'ima ta kira ni yau da sassafe tana maganar Justice ya janye maganar auren ku. In fact, yau za a sanar da su a Ringim. Adaeze, addu'a na ce ki a kai kuma ki bani sincere feedback ɗinki, amma baki yi ba sai kawai ki ce masa ya janye maganar auren. Mommy, you don't expect me to marry him, right?" Ta yi maganar tana nuna kanta. "Kin yi addu'ar da na ce ki yi?
Kin nemi zaɓin Allah kamar yadda na ce ki yi, ko dai son zuciyarki kawai kika yi amfani da shi? Da mamaki Zaituna ta kalli Momi, idan ta fal da hawaye, ta ce, "Momi, ba dai abin da nake tunani kike shirin yi ba. Momi, ban zaɓi mijina na farko ba. In fact, aure ne aka min wanda bani da zaɓi a kai. Shin yanzu ma ba zan zaɓi mijin da zan aura ba kenan? Yanzu ma bani da zaɓi kenan? Is it because Galadima is from a royal family? Mommy, idan a lokacin ni yarinya ce, yanzu ba. I'm an adult. Zan yi aure a lokacin da na ga dama, ga wanda na ga dama, kuma ba zan auri Justice ba. In fact, da na aure shi gara na auri ya Awwal." Mommy ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Duk abin da kika ga zaki yi, ki yi shi, Zaituna, kamar yadda kika faɗa, you are an adult. Yes, you are. Sai dai ki sani, idan ba za ki auri Justice ba, ba ni da matsala da hakan, amma maganar Auwal ki ajiye shi gefe, don matuƙar ina raye ba zan sa miki hannu a ciki ba." But why? Ƙiyayyar Tijjani da Muntari ya samo asali ne akan soyayyar Maryam, kuma yau ga inda gabar ta kawo mu. Idan baki sani ba, to ki sani, ‘Yar uwarki Humaira tana son Auwal, kuma ta yi ikirarin ɗaukan mataki idan har Auwal ya aure ki. Ba zan taɓa bari gaba ta shiga tsakaninku ba bayan dukkan ku jini ɗaya ne. Ta miƙe tsaye tana kallon Zaituna ido cikin ido ta ce, "Kuɗi ko sarauta da Justice ke da shi ba su isa na bashi ‘yata ba, sai dai kyakkyawan zato da nake masa da wanda jama'a ke masa shi yasa na ji a raina zai kula min da ‘ya tsakani da Allah da kuma jikokina. Na yi addu'a kuma na nemi shawara a wajen mutane, kuma still har yanzu tunanin alkhairi nake yi wa auren nan, shi yasa na amince. Amma tun da ke kallon uwa mai kwaɗayi kike mini, na cire hannuna a maganar. Tunda kin ce ba kya so, shi ma kuma ya fasa, Allah ya bawa kowa rabonsa. Momi, ba haka. Ko sauraron ta bata yi ba, ta fice daga ɗakin. Zaituna ta kifa kanta akan gado ta fashe da kuka.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.